Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 11 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji wani rahoton sauyin yanayi da aka fitar a rana ta farko da soma babban taron COP29 a Azerbaijan ya gargaɗin cewa wannan shekara kusan ita ce mafi zafi a duniya. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya nuna ana samun nasara a yiwuwar kawo ƙarshen yaƙin da suke da Hezbollah a Lebanon. A Najeriya, ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah ta nuna takaicinta dangane da wani ƙazaman harin ramuwar gayya da aka kai kan wata rigar Fulani a ƙauyen Kebbi.
Ƙona rugagen duka kamar ɗakuna 185 da rufeni rumbunan abinci kenan guda 42 da kuma mutum shidda Fulanin aka kashe su. Wannan kuma ya zama abun tausayi kuma abun mamaki.
A jihar Kano kuma, hukumar kula da harkokin shari'a ta ladabtar da wasu ma'aikatanta takwas, ciki har da alƙalai, kan zargin rashawa.
Hukumar ta gano abin da alƙalin ya aikata ya saɓa wa doka kuma ba za a iya kare shi ba, saboda haka an dawo da shi zaman ofis daga aikin gudanar da shari'a har illa masha Allah.
A jamhuriyar Nijar kuma, babban bankin ƙasa ya aiki da gargaɗi zuwa ga manyan daraktocin cibiyoyin harkokin kuɗi a Yamai kan taka tsantsan a harkokin hada-hadar kuɗaɗe. Kafin mu je ga rahotanni, ga Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniya.
Wani rahoton sauyin yanayi da aka fitar a ranar farko da soma babban taron COP29 a Azerbaijan ya yi gargaɗin cewa wannan shekarar kusan ita ce mafi zafi a duniya. Hukumar kula da sauyin yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta da wani gargaɗi game da sauyin yanayin. To amma ta ce wannan ba yana nufin duniya ta gaza a yunkurin daidaita yanayi ƙasa da digiri 1 idan aka kwatanta da hayaƙin da masana'antu suke fitarwa ba. An nemi ƙasashe masu arziki a taron na COP29 su cika alkawarin kunshin dala tiriliyan 1 don taimakawa ƙasashe masu tasowa. Taron na gudana ne bayan zaɓen Donald Trump, wanda ke nuna halin ko in kula game da batun sauyin yanayi, wato a matsayinsa na shugaban ƙasa. An soki Azerbaijan mai masaukin baƙi a taron sauyin yanayi na duniya saboda take haƙƙin ɗan adam a ƙudurorin wato da gabanin fara taron na COP29. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun nemi shugabannin duniya su tuhumi mai masaukin baƙin game da yadda take cin zarafin 'yan jarida da masu fafutuka waɗanda suke sukar shugabancin ƙasar. Ƙungiyoyin sun ce sama da 'yan siyasa 300 aka tsare a ƙasar. Sun kuma buƙaci mahalarta taron da ƙasashen ƙetare su matsanta wa mahukunta lamba domin a sake su.
It is completely unacceptable that a country like Azerbaijan
'Yar fafutukar kare muhalli Greta Thunberg, wadda ta halarci wata zanga-zanga kusa da ofishin jakadancin Azerbaijan da ke Georgia, take cewa bai kamata a ƙasa kamar Azerbaijan, wadda ta hana ƙungiyoyin fararen hula sakewa ba, ta karɓi bakuncin wannan muhimmin taro. Babban jami'in da ke kula da harkokin ƙasashen ƙetare Hikmet Hajiyev ya ce ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam wato sun haɗa kai don ɓatawa ƙasar ta Azerbaijan suna ta hanyar yaɗa farfaganda. Firaministan Spaniya Pedro Sanchez ya sanar da agajin dala biliyan 4 ga gabashin ƙasar da ambaliyar ruwa ta shafa kusan makonni 2 da suka gabata. A makon da ya gabata ya sanar da agajin farko da ya ƙunshi bayar da bashin kusan dala biliyan 11. Sama da mutane 220 ne suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwan da ta mamaye Valencia da yankunan da suke makotaka da ita. Masana kimiyya sun ce ɗumamar yanayi ce ta haifar da irin wannan yanayi. Labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya ce an samu abin da za a iya kira nasara a kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ila take yi da Hezbollah a Lebanon. Ya ƙara da cewa Isra'ila na aiki tare da Amurka akan batun. To sai dai ya ce za a fuskanci ƙalubale wajen aiwatar da sharɗan da aka ƙulla yarjejeniyar a kansu. Yayin wani taron ganawa da 'yan jarida, ministan harkokin wajen Isra'ila ya ce nasarar da aka samu a yanzu ba ta nufin sojin Isra'ila da sabon ministan tsaro Israel Katz sun yi nasara akan Hezbollah.
The war with Hezbollah is not over yet.
Mr. Sar ya ce ba a kawo ƙarshen yaƙi da Hezbollah ba a yanzu, an dai rage ƙarfin Hezbollah.
Capabilities of Hezbollah were reduced. First of all, missiles and rockets, they lost the majority.
Da farko sun yi asarar makamai masu linzami da kuma rokoki da dama. Firaministan Mauritius Pravind Jugnauth ya amince da rashin nasara a zaɓen 'yan majalisa da aka gudanar a ranar Lahadi. Firaministan, wanda ke neman wa'adi na uku, ya shaidawa 'yan jarida cewar ya yi wa ƙasar iyakar ƙoƙarinsa, amma masu kaɗa ƙuri'u suka jefa ƙuri'unsu a wani wuri daban.
This election was overshadowed by concerns over civil liberties following a phone tapping scandal that saw recordings, conversations involving politicians and journalists.
Wakilin BBC ya ce an gudanar da wannan zaɓe ne lokacin da ƙungiyoyin fararen hula suke bayyana damuwa game da ɓullar wata hira da ta gudana tsakanin 'yan siyasa da 'yan jarida a intanet. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ke Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniya. To madalla, bayan labaran duniya sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda aka ji wato a cikin labaran duniya, wani rahoton sauyin yanayi da aka fitar a rana ta farko da soma babban taron COP29 a Azerbaijan ya yi gargaɗin cewa wannan shekara kusan ita ce mafi zafi a duniya. Hukumar yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da bayanai masu ankararwa kan halin da ake ciki kan yanayi a duniya. CD ta ce wannan ba yana nufin duniya ta gaza wajen daidaita yanayin da ƙasar maki 1.5 ba idan aka kwatanta da zamanin baya. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ƙasashe a taron na COP29 na fuskantar matsin lamba da samar da kunshin dala tiriliyan 1 daga ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki don tallafawa wajen ɗaukar matakai kan sauyin yanayi a ƙasashe masu tasowa. Taron kolin na zuwa ne bayan sake zaɓen Donald Trump mai nuna shakku game da batun sauyin yanayi a matsayin shugaban Amurka. An buɗe taron koli kan sauyin yanayin a ƙasar Azerbaijan, inda manyan abubuwan tattaunawar ke cewa duniya na gab da lalacewa muddin bata ɗauki batutuwan matakan magance matsalar sauyin yanayi da gaske ba. Kuma hakan na zuwa ne a yayin da ake ta hasashen cewa wannan shekarar ka iya zama mafi ɗumama da tsananin zafin da za a taɓa samu a cikin tarihi. Pierre Yin Close jakada ne ga ƙasar Faransa kan shirin na wayar da kan al'umma da ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane kan sauyin yanayi da ake kira European Climate Pact. Ya kuma shaida BBC cewa ɓangarorin duniya za su yi aiki tare duk kuwa da irin abin da Amurka ke yi.
We are going to face a bit all throughout the world the rise of regional blocs. We can see that the European Union is looking to become more climate engaged actor, but by itself and not following necessarily the lead of the US.
Ya ce za mu fuskanci abin da ba shi da makawa a faɗin duniya, yunƙurowar ƙungiyoyin yankunan ƙasashe. Muna iya ganin ƙungiyar Tarayyar Turai na ƙara zama babbar mai yaƙi da sauyin yanayi ita da kanta, kuma ba tare da dole sai ta bi Amurka sau da ƙafa ba.
And I think that is going to be the same for other regional blocs all around the world, whether you take MENA, South America, or Asia. I think that this is going to be a crucial thing.
Kuma a ganina irin abin da zai iya faruwa ne daga duka sauran ƙungiyoyin a faɗin duniya, ko ka ɗauki irin su ƙungiyar MENA ta yankin Gabas ta Tsakiya da Arewacin Afirka da Kudancin Amurka ko Asiya.
And you can see through the rise of different regional groups at COP, you know, as I do, that regional groups are very important at COP and that the negotiations are made on through these instead of in back alley negotiations.
Ina ga wannan zai zama muhimmin abu wanda kana iya gani ta cikin yunƙurowar ƙungiyoyin yankuna a taron na COP.
And I do think that this is paramount here. This is going to be a crucial thing. And you can see through the rise of different regional groups at COP.
Mai karɓar bakuncin taron kolin shekara-shekara kan sauyin yanayin, ƙasar Azerbaijan, na shan suka kan keta haƙƙin bil'adama a lokacin taron na COP29. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na yin kira ga shugabannin ƙasashen duniya da su ɗora wa mai karɓar bakuncin su a birnin Baku laifi kan gallazawa 'yan jarida da waɗanda ke sukar gwamnati. Ƙungiyoyin sun ƙididdige cewa akwai ɗaruruwan 'yan siyasar da ake tsare da su da kuma fursunonin da da dama ra'ayinsu bai daidai da na gwamnati ba a ƙasar.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. Idan muka je Najeriya, kan batun da ya shafi tsaro, rundunar 'yan sandan jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin ƙasar ta ce ta fara gudanar da bincike kan harin ramuwar gayya da aka kai wata ragar Fulani a garin Mera da ke karamar hukumar Augi. Ta ce mutum shida aka kashe a harin na ranar Asabar da ta gabata. Ƙungiyar Miyetti Allah ta yi kira ga gwamnatin jihar da ta hukunta waɗanda ake zargi suna da hannu a harin. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Wannan al'amari dai na da alaƙa ne da harin baya-bayan nan da ake zargin mayaƙan Lakurawa sun kai wa mazauna garin Mera da ke ƙaramar hukumar Augi, inda aka samu asarar rayuka tare da satar dabbobi. Bayanai sun ce wasu matasa da 'yan sa-kai ne ake zargin su da kai wa wata rugar Fulani hari, kamar yadda Bello Aliyu Hotomo, babban sakataren ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa, ya bayyana.
A 'yan sa kai ne sun haɗu sun je rugagen da ke nan kusa da Mera da Ɗinɗaye har na cikin gari, sun ƙona rugagen duka kamar ɗakuna 185 da rufeni rumbunan abinci kenan guda 42 da kuma mutum shidda Fulanin aka kashe su. Wannan kuma Ya zama abin tausayi kuma abin mamaki, domin an san waɗanda suka yi abubuwan nan ba 'yan nan ba ne, amma waɗanda aka mai da martani a kansu su Fulani ne mazauna wurin gadin-gadin.
To yanzu ku me kuke so?
Muna so ne a duba wannan matsalar, a bincika waɗanda suka yi wannan aikin na ganin damar su na ramuwar gayya, a hukunta su bisa ga doka. Sannan kuma waɗanda abin ya shafa aka tarwatsa su, aka ƙona musu dukiya, aka kashe musu 'yan uwa, duka a taimaka musu su ma su gina rayuwarsu, domin abincinsu duka an ƙone.
Ƙungiyar ta Miyetti Allah dai ta ce tun bayan bullar mayaƙan Lakurawa ta fara ɗaukar matakan faɗakar da Fulani makiyaya akan buƙatar ganin cewa sun nesanta kansu daga ayyukan ƙungiyar, kamar yadda Bello Aliyu Hotomo ya bayyana.
To muna wayar da kan mutanen mu su yi nesa nesa da inda suke, domin a inda suke ɗin nan duka suna gudanar da irin hukunci na ganin damansu. Saboda haka mutanen mu idan suka nisanci kansu gare su, to abin ba zai shafe su ba. Don hukuma ne ya kamata ta ɗauki nauyi, saboda mutane ne da ka ɗauke da manya-manyan makamai, domin waɗanda suka sa hasara su da yawa, akwai wanda ma sun karɓe mishi shanayensu gaba ɗaya kwanan nan.
To a ɗayan ɓangaren, rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta tabbatar da faruwar al'amarin kuma ta ce tuni ta fara gudanar da bincike. SP Nafiu Abubakar shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kebbin.
Muna tunanin su mutanen wannan gari na Mera, ko a ce matasa, ba su ji daɗin abin da ya faru ba a ran Juma'a da ta gabata, ko kuma harin da aka kai a kwanakin baya. Shine muke tunanin, kamar yadda bincike nuna, sun kai harin ramuwar gayya ne a yan uwansu ko yan uwanmu gaba ɗaya Fulani da suke zanna a wannan yanki a ranar Asabar. An samu kimanin mutane shida sun rasa rayuwarsu a wannan hari na ramuwar gayya da aka kai.
To ko akwai kamen da aka yi akan waɗanda ake zargin sun wannan aika-aikar?
Eh, to sofa dai ba a kama kowa ba, amma ana bincike a kai, saboda shi kwamishin 'yan sanda ya umarci babban ofishinmu mai binciken manyan laifuka, wato State CID, da su je su ci gaba da binciken wannan hari da aka kai daga ofishinmu da ke garin Augi.
Rahotanni dai sun ce tuni gwamnatin jihar Kebbin ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna ta fara ɗaukar matakin yin sulhu tsakanin Fulani makiyaya da mazauna garin Mera da kuma masarautar Argungu. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a nan kuma tsohon ɗan majalisar wakilan Najeriya ne Dr. Usman Bugaje ya ce idan shugabanni ba su ɗauki matakin da ya dace ba, nan gaba yara za su daina zuwa jami'o'i a Najeriya su riƙa haƙura da karatun daga sakandare. Usman Bugaje ya bayyana haka ne a tattaunawarsa da Buhari Muhammad Fage, inda ya ce sun yi wani bincike a jami'o'in Najeriya kuma abin da suka gano babu daɗin ji. Sai dai ya fara ne da bayani kan irin ci gaban da Najeriya ta samu cikin shekaru 64 da ta yi da samun 'yancin kai.
Ka iya cewa da farko an samu ci gaba lokacin su Sardauna, bayan an yi juyin mulki na soja an samu ci gaba da yawa, an gina makarantu, an gina ƙadarori na ƙasa, hanyoyi, an gina asibitoci, an gina cibiyoyi da suke haɓaka a ƙasa, duk an yi waɗannan abubuwan. Amma ka iya cewa daga lokacin zaman gwamnatin soja ta ƙarshe, lokacin Abacha, aka fara samun koma bayan da ba a taɓa gani ba. To bayan su sojojin sun tafi 1969, 'yan siyasa sun zo, ka iya cewa farkon zuwan Obasanjo na shekara an samu ci gaba da dama, amma daga nan kuma sai aka dunga ci baya, aka dunga ci baya. Kuma muna faɗa wannan ne ba wai a matsayinmu na 'yan kallo ba, a'a, da mu ko kuma in ce muna ciki muna ganin waɗannan abubuwa.
Ya kake kallon ɓangaren ilimi a yau a Najeriya?
To ilimi dai dama shine ginshiƙi na kowace al'umma. Duk al'ummar da za ta ci gaba, bayan da za ta ci gaba sai da ilimi. Maganar da muke yau, maganar ilimi a Najeriya ta yi lalacewa da mu ba mu taɓa tsammanin za a kai ga haka ba. Na ɗaya dai, wajen nagartar abin da ake yi ɗin babu ita. Sa'in nan in ka gama ma ba aiki. Wato wani haɗarin ma shine mutanen da suke cikin makarantar yau ɗin nan, maganar da muke yi. Mun yi lissafin tsakanin jami'o'i da polytechnic da irin su colleges of education, aƙalla dai a nan arewa mun samu cikin 60% na ɗaliban da Sun riga sun shiga makaranta, ba wai shiga za su yi ba. Sun kasa komawa makaranta su ci gaba da karatunsu saboda wasunsu sun kasa biyan kuɗin da ake biya na registration na shiga karatu. Wasunsu sun biya ɗin ma, amma ba su da kuɗin da za su iya biyan abin hawan ma da za su je makarantar su dawo gida.
Abin hawansu, sufuri.
In ka tafi makarantar ka zauna da kuɗin hostel ɗin da kuɗin abincin da za ka ci babu. To kaga wannan haɗari ne babba, ba magana ilimi ake ba, waɗannan yaran matasa ne.